Ma ka bi su, ka tsaya ka doge kan gaskiya. In har ma halakar ta zo, to insha Allah in Allah an same ka cikin wannan hali, Allah zai tada kai a niyyarka da kuma ayyukanka. Saboda haka muna kiran malamai su karkata akalan wa'azinsu zuwa shugabanni, ba wai zagin su ba, la zagin duk wanda kake so ya shiryu ka zage shi, kai kanka kai ka hana shi ya shiryu. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fayasubbu Allaha adwan. Kana so mutum ne suna bauta wani abu ba Allah ba, sai kawai ka zo ka fara zagin wannan abun da suke bautawa, abun da suka ɗauka da muhimmanci, ka fara zagin shi. To kai kuma za su duba kai ɗin nan me kake sujada ko waye kake wa Allah, sai su zagi Allah. Kaga ka jawo wa Ubangiji ne zagi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mutum kai ya zagi uwayen shi, ya ce yaya ka zagi uban wani shi ma ya zagi naka, ashe kai ka jawo kanka. Saboda haka malamai ku bar musu kan al'amura. Mutane na cikin kwatami, kwatamin jahilci, kwatamin yunwa da talauci, ga kuma kwatamin rabe-rabe da rashin zaman lafiya. Yau ko Allah ya baka wadata, to economy ya lalace, kana ganin kuɗin nan a gabanka za su ƙare. To kuma mun san sababi cewa Allah na halaka mutane na azabta su bi ba'di dhunubihim, domin laifinsu. Kuma Qur'ani ya nuna laifin fasikancin shugabanni duk ya fi tsanani, domin shi Allah zai halaka al'umma ne gaba ɗaya. To in muna da hankali mun fahimci Qur'ani kuma da gaske muke yi, akalan wa'azinmu ina za mu karkata ta zuwa wurin wa? Zuwa wurin shugabanni. Su gyara, mu nuna musu abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya game da shugabanni, tausayinsu, tausayin jama'a, haƙƙin jama'a. Mu zama muna yi wa mutane, mu zama mu ne masu isar da wahalar mutane zuwa shugabanni. Amma ba malamai su dinga caccakan juna ba, suna sukan juna. Kuma ba wani abu ba ne, wani yana ji fa shi bai zama malami ba in bai zagi wani ba, wanda ma ya san wata fi shi falala. Shi na zamani falalar shi ya zagi wanda ya fi shi shine ya ɗaukaka, bai san kuma wannan rusa kan shi yake yi ba. Duk mai zagin mutane rusa bai ba taɓa gina al'umma da zagi ba. Amma abin da gina al'umma shine bisabr, wato waso bil haqqi, wato waso da hankuri. Saboda haka wannan aya ta zama muna izina mu ƙoƙarin kaudar da fasikanci daga shugabanni na farko, sannan mutane mu musu wa'azi, mu ce musu wahalan nan da kuke yi fa wani abu kuma da abin da hannayenku suka jawo, ku ji tsoro. Sannan kuma iyakan ƙoƙarinmu mu yi amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Allah ya taimake mu.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
To Allah ya ce afa hukmal jahiliyyati yabghun, shin hukuncin jahiliya yake nema, yabghun suke nema, bil ba'i bil ya'i wa qur'a bit ta'i tabghun, an yatlabuna min al mudahana wal mail. Wato ma'anan mudahana shine kaɗan karkata kayi abin da kafirai suke so. Waddu law tudhinu fayudhinun. Kafirin Makka suna so manzo Allah shi ma dan karkata ya dan yaba gumakansu, sannan su ma su dan yaba Allah, su ka dan karkata zuwa gare su dan su ma su dan karkato zuwa. Mudahana shine haka. Wal mail ka karkata. An idza tawallaw istifham al inkari, wannan tambaya ne na inkari. Allah na cewa afa hukmal jahiliyyati, shin kuna son hukuncin jahiliya? Yabguna suke buƙatu suke nema. Wa man ai la ahad ahsan, ba wanda yafi kyawo min Allah ga Allah, wato daga Allah, hukman liqaumin, ya zama mai hukunci ga mutane, inda qaumin yuqinu, masu mutane masu yaqini, yani khussu bizikr. Me yasa ce qaumin yuqinu, mutane masu yaqini, wato imani ya tabbata zuciyarsu. Me yasa kake ban su? Li'annahum alladhina yatadabbarunahu, domin suke tadabburin hukuncin Allah.
ثم حذر الله المؤمنين من أهل الكتاب كي لا يقتدوا بهم فيتركوا دينهم وشرائعهم فقال. Sannan kuma yanzu Allah a aya mai zuwa ya yi gargaɗi ga mummunai cewa kada su kuskura, ko ya musu gargaɗi daga ahlul kitab don kada su yi koyi da ahlul kitab su bar addinin su da shari'o'in addinin su. To kafin makai nan, wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Waye fi Allah hukunci mai kyawu? Akwai shi? To ga hukuncin Allah gaban mu, wannan littafin nan kitabun arabiyyin mubin, bayyananne, bai da wani sarƙaƙiya. Yadda za ka gane Kur'ani mubin ne, ka ɗauko mu'allaqatul ashr ko sab'a na Ummul Qais da sauransu. In kana karanta mu'allaqat, su ne larabci ne na Larabawa kafin zuwan Kur'ani, sai an maka fassara ko Kur'ani fa. Wallahi ka lazimci karanta Kur'ani da kanshi zaka fara gane, zaka gane larabci. Yau a cikin mutane duka kace musu qul huwallahu ahad, a cikin kuna akwai wanda bai sani ba? Wanda bai sani bai daga hannu. Haka Kur'ani yake. Saboda haka shine hukuncin Allah yake gashi nan bayyananne. Sannan sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo ta mai da shi daga abin da ake karantawa kitab zuwa amali, aiki. Shine sunna manzo Allah alaihi salatu, shine hikima ya bayyana. Sannan kuma sahabbai suka riƙe wannan ilimin suka gudanar da aiki. Shi da kuma ya bi ba hanyar sahabbai ba, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, to nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Gargaɗi ne mai tsanani fa. Na ɗaya dai littafin Allah, na biyu dai sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda ta inganta, na uku sira ko sunna musulmai na farko. Wayannan abubuwan guda uku, duk abin da kake yi ka tabbata kana da hujja da dalili cikin nan. In baka da hujja baka da dalili, in dai addini ne ba al'adar mutane ba, domin Allah ya ce la yalitkum min amalikum shay'a. Akwai wani aiki na mutane wanda yake Allah bai damu da shi ba, ku ta yi ku don al'adar ku ce, ba addini ba ne, yani al'ada ce wannan. In dai bai saba ma littafin Allah ba, Allah bai kama mutane da shi. To amma din ibada ce kake yi, addini ne kake yi. To abubuwa guda uku: kitabullah, sunna thabita, da kuma as-salaf. Ba ana magana shi yasa yanzu wani sun ana magana maulid da kuma idil watani, ina son tambaye ku ji ko kun gane. Mutane ne in kamar yanzu Najeriya, yaushe ne ake ba mu independence? 1st October. Najeriya tana bukin samun yanci ko? Wani zai ce to yaya ku malamai mun ji kuna hana maulid, ayi maulidi na murnan haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma gashi an zo gari yana murna yana abubuwa suna buki, kuma kun yi shiru kun basu. Ba wata shubha cikin wannan lamarin, ba ma shubha, domin kai mai yin maulidin nan kana kusantan Allah ne da wannan aiki, ko ba haka ba? To ba haka ake kusantan Allah ba. Ba a kusantan Allah da wani aiki sai abin da ya dace da abubuwan nan guda uku: littafin Allah, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma magabatanmu. Saboda kai kace za ka yi maulidi, baka da hujja ɗaya a cikin wannan, baka da hujja. To amma can fa al'adar mutane ce kawai, buki ne na mutane na al'adarsu, ba su sa shi di addini ba. Ba ce kuma Wanda ya je ya yi na independence celebration ya fi falala da lada akan wanda bai je ba. Ko an ce haka? Albannan a amalin nas ne kawai, awa'id na mutane, hukunce-hukuncen abin nan, wasu kabilu, wasu abin nan, ba addini ba ne, amma kai ka ce addini ne. Sannan kuma duk abin da zaka jingina zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala budda an yakuna dinan, domin ba wargi ba wasa da shi, sai ya zama addini. To in addini shi ya ce kai, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Shine bambanci. Saboda haka kuma musulunci ba ya zo ya kuntata mutane, ai kuna da al'ada ko kuna yin wani abu naku. Manoma wata in an yi wasu gari, in sun yi girbe kayansu, su zo su ta wani nishaɗi ko murnan Allah ya kawo musu ko makiyaya fa me suke yi? Eh?
Suna yin biki na wasanni in shanu sun dawo daga
Daga kiwo. To ana duba ba addini ba ne, ba laifi kuma ka ce ba za a yi ba, domin kowane mutane suna da nasu al'ada. Saboda haka kada mu nemi wani hukunci ba na Allah ba. To yanzu kuma Allah ya karkato ya ce yana muna gargaɗi da ahlul kitab, musamman gargaɗi da wayannan mutane, mu kiyaye su. Me Allah ya gaya muna? Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To Allah ya nake gaya muna, yana muna gargaɗi, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yi imani, la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi yahudu da nasara auliya, tuwalunahum, kuna jibintansu, wa tuwadunahum, kuma kuna soyayya da su. Domin ku in kun yi haka, ba'aduhum awliya ba'd, sashen su waliyan sashe ne, bittihadihim fil kufr, domin duk sun yi tarayya kafirci. Ko da yake wani wuri Allah ce wa qalat al yahud laysat an nasara ala shay'in wa qalat laysat al yahud ala shay'in wa hum yatluna al kitab.
نصارى يتلون
A maganan addini, in an zo addini, yahudu ba su yadda da nasara ba, har ma sun fi kusan yadda da addinin musulunci, domin ba yahudi ya fi yadda cewa musulmi mun fi kan hanya kan nasara. Sun ce ai su mushrikai ne, idolatries. Su kuma nasara ba su yadda da yahudu ba, don su ce wayannan mutane Almasihu ya zo sun karyata shi, kuma su suka ingiza Romawa neman halaka shi, kuma manyan malaman kuma da Taura suke mai hukuncin a kashe shi Almasihu. A addinance kowa addinin shi daban, amma dukkan addinansu kufur, ittahadu fil kufur, kafirci ne. Me kafirci? Yahudu Almasih ya zo sun kafirta da shi. Annasara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo sun me? Sun kafirta da annabawan Allah. Dukansu sun kafirta da annabawan Allah, saboda haka kafirai ne. Shine kafircin. To don wannan kafircin sai kuma su zo su haɗa kai in abu ya haɗu da musulmi. Ko da yake Allah kuma ya nuna mana a cikin wannan za ka samu nasara sun fi kusa a wurin soyayya ga mumunai a kan yahudu. Yahudu da mushrikai sun fi tsanani. Da tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al yahuda Wallazina Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna Nasara.
والذين أشركوا. أشركوا. nasara.
Ko za mu zo kansu insha Allah. Nasara sun fi sauƙi, amma yahudu da mushrikai sun fi tsanani akan masu imani.
Nasara sun fi sauƙi. Yau ɗin nan kun san musulmai da yawa, mutane da yawa musulmai sun fada cikin shirki, ko ba haka ba? Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'anna sanana man kana qablakum, za ku bi hanyar wanda suke gabanin ku. Aka tambaye shi man, ya ce aka ce al-yahudu wan nasara, ce wa man? In ba su ba wa? In ba yahudu nasara ba waye za ku bi? Kun ga kenan musulmi wayansu za su yi koyi riko da yahudu, wayansu kuma za su yi koyi riko da wa? Nasara. Saboda haka a cikin musulman da suka karkace, wanda suke koyi sun fi tsananin gaba da musulmai wanda suke kan sunna ta gaske. Za ka gan shi musulmi ne, amma ka duba ɗabi'arsu ta yahudu ce, to za ka gan tsananin shi akan musulmai ya fi tsanani akan in an ce shi ga ma ɗan sunna. Eh? To su a addinance ba su haɗuwa, amma a ƙiyayya da musulunci suna me? Suna haɗuwa. To shi yasa aka ce mu yi kiyaye kada mu ɗauke su. Da aka ce ba'duhum awliya ba'd, wasu mufassirin suna tsammanin domin Allah ya ce wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat, wayansu malamai masu tafsiri su ce abin da ake nufi wano sashen yahudu zuwa sashen yahudu abokai ne, sashen nasara zuwa sashen nasara me abokai ne, amma su tsakaninsu babu me. A'a, mu yanzu me yasa muka gane akwai wani abu da ke kira evangelical Christians, ko kuwa su cewa Judeo Christian, menene kalmar da suke faɗa? Wayansu irin Kirista ne, ba dukan Kirista ba, sai suka haɗe da Yahudu wurin adawa da musulmi a zamanin yanzu. Kuma wayannan evangelical Christians sun fi ƙarfi da yawa a America, kuma yanzu su ne suka samu mulki, su suka samu mulki. Jiyan da Isra'il ke kisa a duniya, ko kwanan nan sai suka kashe har da yara, halbi fa aka kashe yara. America na cewa har yanzu a ƙara sai mata da makaman yaƙi. Evangelical Christians a nan Najeriya, evangelical Christians akwai wani babban su a Lagos ya fito yana yi wa Isra'il addu'an ta samu nasara kan Palestine. Wannan evangelical Christian ɗin nan in yana neman yadda ake kashe mutane a Isra'il, yana roƙon Allah wai ya ba Isra'il nasara, kuma akwai su da yawa. Yaya game da mu? Wannan za su so mu? To ba ku ba su mulki, kun ba su mulki kun kashe kanku. Kamar da Allah ce qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. To yanzu America ita take ba Isra'il makamai, miyagun makamai. Kuma in har an samu a cikin musulmai wanda ya ɗan zuciya ya kasa hankuri ya kai hari kamar Yaman, America da kanta da Ingila da kansu suke cewa Isra'il ki zauna za mu taimaka miki, su kai hari ƙasar me? Su kai hari ƙasar Yaman. Sau yana tambaya ta wace fuska Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya ba'duhum. To nan ba'duhum awliya ba'd, yau mu mun gani kuru-kuru ga ba Yahude ga evangelical Christian suna kawance sosai. Ashe kenan Qur'ani nan ya nuna cewa a'a, ba wai kawai Yahudu da Yahudu kaɗai ake nufi ba, Nasara da Nasara ake nufi. A'a, yana nufin haka suna ma Kansu da taimakon juna, kuma me tsakaninsu me akwai soyayya, taimakekeniya. To me kawo mana mu muka gane wanda suke gaban mu ba su gane ba? Domin gashi nan mu ra'ayil ayin mun gani suna taimakekeniya. Amma kuma sai mu ga wasu kiristan ba tare da su. Catholic, yan Catholic, Papa Roma ba ruwansu. Orthodox ba ruwansu. Kai har su kansu, kamar yanzu South Africa, ai kiristoci ne suka tashi da Bolivia, suka tashi suka kai wannan Isra'il kotun duniya ba, don ba sa son zalunci. Ashe in Allah ya ce za mu samu wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara, ashe kun ga inda shi yasa kafin irin wannan abubuwan su bayyana, kada ka karyata wani abu na Qur'ani. In abu ya zo zaka ga kowa da hikiman shi da tafsirin shi inda ya tsaya. Wato cikin nasara akwai masu son musulmi, masu tausayin musulmi, a kuma cikin nasara akwai abokan Yahudu, su suke gallazawa. Saboda haka nan da Allah ke muna gargaɗi, da wani ɓangare yake muna gargaɗi? Da wayancan da suke cutan mu ko da wayannan da suke zaune lafiya da mu? Da masu cutan mu ko? Amerika na ciki ba ta ciki? To ya kai ƙasashen musulmi sun rungume ta. Ya kai mutane malamai, za mu yi maganan bidi'a, za mu yi maganan shirki, za mu yi maganan komai, amma in an zo muwalatul kuffar, muwalat kuffar da ke yaƙin muke cutan mu, sai ka ji sautin malamai ya ɓace kaka. Akwai wani Sheikh Safar Hawali, Allah ya ba shi lafiya kuma Allah ya fito da shi, yana cikin malamanmu kuma shine ra'isu qism al-aqida, Jami'at Umm al-Qura, qism al-aqida, shine ra'is qism al-aqida. Ya tashi ya wata wasiƙa doguwa zuwa American President Bush lokacin na ɗan ko ɗan, yana nuna mishi kurakuran da America take yi a ƙasashen musulmai da kuma dai bayyana musulunci da yake da bambanci da na tsarin su da abubuwa. Ya yi wasiƙa, ina tsammanin za a same ta a intanet. Bawa Allah nan ni ko da na bar Saudi Arabia yana kulle, ya ma ya samu ciwon shalal, ya samu hypertension tun muna ce samu. Ana kulle. Ko maganan Saudi Arabia bai ba, maganan da ya muwalatul kufar yayi, kuma ba yadda za a yi a liƙa mishi ɗan bidi'a ne, domin shi ne ra'isu mai kismul aqida, shi ne shi ke koyar aqidan. Amma sai da suka samu suna suka liƙa musu wayannan malaman Saudi Arabia al-Hururiyya suke kiransu, ba su kiransu ikhwan. Su kuma shi ƙiyya da suke da Ikhwan Muslim, su kuma Ikhwan Muslim ya sake ƙiyya da su, ana cewa ikhwani, domin su akalarsu ta wa'azinsu da nishaɗinsu ya karkata zuwa shugabannin Misira. An sha mun yi magana da masu, me yasa ku ba kwa magana a ƙida? Kuna gani ga mutane can suna bauta kubur Hussein wa hawa wa gurare, ba kwa magana a ƙida? Su ce a'a. Suka ce mutane jahilai ne, in baka da zimam na mulki balle ka ɗora mutane akan muqarrarat, akan manhaj. In baka samu mulkin ba ka ɗora mutane kan manhaj, amma ka fara sukan mutanen da kake son ka mulka, za su me? Za su ki. Yasa suka ce to bari muna gani, amma mun kabin su a hankali. Amma su Ikhwan Muslim Babu wani a cikinsu yad'u ila shirki, yad'u ila tabarrub bil qubur, yad'u ila wani abu, ba sa yi. Amma maganan sun ga mutane yi su ce ku ƙyale su, ku ƙyale su, mu dai mu ga mun haɗa kai mun samu mulki. To shi kuma wannan shi sa duwal Khalij do dukkan su sarakuna ne, ba abin da suke kyama a rayuwarsu kamar Ikhwan, domin ba sa son a kawo musu fikir na Ikhwan a garinsu, domin da an kawo mutane Ikhwan na garinsu kuma za su fara neman mai mulki, to kuma sarauta ake yi. Saboda haka yanzu ya za a yi sai ku ji an ɓata Ikhwan, an ɓata Ikhwan, kamar mai da cuta aƙida, ba wata aƙida ba ce, kawai manhaj ne da uslub, manhaj ne. Kamar yanzu masallacin nan, wayansu su ce a sharo daga mihrabi, wani ya ce a'a ku sharo daga can, ce ba laifi. Mai ganin a sharo daga nan ya fara sharan ko? Mai gani a sharo daga can su sharo, sai a zo a haɗu a ina, sai mu kwashe datti. To abin da ya nuna muna babu musiba da ta shafi ƙasar musulmi kamar sarautan mulukiya. Sarautan mulukiya. Saboda haka dole Khalijin da akwai sarakuna a yanzu da muke maka magana, da waye suke muwalati? Da Amerika. Da Amerika. In kun ga wani su sun dan taɓa kaɗan abu kaɗan ko ya suke ɗan yunƙuri, to ba mulukiya ba ne. Kamar su Yaman ɗin nan, kamar su Lebanon, kamar su Iran, kamar su ina kuma Iraq ma sun ɗan jajjefa wasu abu, mutanen Iraq. Amma duk inda mulkiya take, mutane da kai wani abu za kama ka ce kana maganar sarki. Shi yasa yaranmu da ke ƙasan nan suna zagin demokradiyya, su tsaya su saurara su ji. Wannan demokradiyyar nan da kuka gani a wannan zamanin da muke ciki na jahilci, na kafirci, na abubuwa, ba abin da ke da sauƙi ga musulunci yau kamar a ce akwai 'yanci, kowa ya faɗi abin da zai mai faɗa, kowa ya faɗi. Domin ita gaskiya, gaskiya haske ce. Duk duhu inda akwai haske za a hango shi ko ina ne. Da ce garin nan duk ba wuta, ba wuta, sai kendir ka kunna, daga wajen mil nawa za a hango shi? Ashe duk tsarin da ya ce kowa ya faɗi albarkacin bakin shi amma da ladabi, wannan tsarin ya fi akan wanda ga wani can yana jira ka faɗi abin da su ba sa so su kama ka. Ko bai fi ba? Yau in ka ce kan mu yi demokradiyya ɗaya, to me za mu yi? Sarauta za mu yi? Sarakuna za mu kawo? Ba kwa gani yanzu zamanin da ake yi ma, don an sa sarakuna ƙarƙashin local government, duk ɓarna da ake sarakuna na iya magana? Domin da ya yi magana sai me? Ai da ƙanin shi ma za a kawo, ci ga ƙanin ka tashi kai ka, kuma ƙanin yana nan yana jira dama a kwaɓe mai ɗan uwan shi. Ai musiba ne a cikin wani al'amari, musiba. To tunda ba za mu yi mulukiya ba, ba ta da ma alheri, ba ta da amfani, to mulkin soja za mu yi? Ba ku san me mulkin soja ba. Ɗan kukana ma da kuke yi, ɗan kukan nan da kuke ana mulkin soja wani zai yi? Ba za ku yi ba. Ashe kenan tsakiya shine mulkin ku zaɓi shugabanninku. In kun zaɓi shugaba don ya iya, to za ku ga ƙwarewan shi. In kun zaɓe shi don wani abu, to za ku ga wannan abun da kuka gani. Dama na ce muku ba a cin taliya sau biyu. Akwai taliya before election and taliya after election. Wanda ya ci taliya before election, to ba zai ci ba after election. Ba a ci sau biyu.
Sai ku zaɓi wanda kuke so. Kuma kakka zarge su, suna son before election, kuma sun ci before election, kuma kakka dame su, mutane mabsutun khalas, kowa ya samu abin da yake so, ko ba haka ba? Kun gane? Saboda haka democracy ɗin nan wata rahama ce ta Allah, don Allah ya ga rauninmu. Gaskiya muna da rauni. Saboda haka kullum kana yin ne irtikab a khaffu dararain. In abu ya zo maka mai yawa sai ka bi wanda ya fi sauƙi ka ci. Saboda haka demokradiyya ɗin nan ta fi sauƙi akan duka wani tsari da yake a duniya. Saboda haka mu yi amfani da shi, amma in muna demokradiyyar nan kada mu kuskura mu yi wata doka da ta saba ma dokar Allah. Kada mu yadda. Shi yasa na yi farin ciki da aka yi maganan rabon gadon nan, wani lauya haziki, ba rabon gado ba, abun nan dokar tax, wani haziki ya karanta ta da kyau sai ya ce akwai wani wuri akwai musiba cikin shi. Me ne musiban? Cewa in mutum ya mutu, wai gadon shi da ya bari ma kafin a raba ma magada wanda Allah ya raba musu, ita ma hukuma ta kutso kanta wai ita tana cikin magada. Kun ga ya fito da abin da yake kuma na ji daɗi kuma an ce hukuma ta duba ta ce duk inda abin da mutane ba sa so a cire. Yanzu ya rage gawa. To in mulkin soja ne kana da ikon magana? Saboda haka ku yi ilimi, ku kawo lauyoyi, duk wata doka da aka yi su bi ta, su karanta ta, su jaraba ta, duk wanda yake ta saba muna kawai mu yarda ita. Shine yancin. Sannan kuma 'yan siyasa ku sani fa, Fir'auna ne aka ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu. Fir'aunanci shine mutane na tsoron shugaba kuma suna son daɗaɗa mishi. Mutane suna son daɗaɗa mishi, amma ba ku san wani abu ba. Yarhamakallah. Yanzu ba ku san wani abu ba. Duk wani shugaba tsoron mutane ke yi, tun daga Amerika hannan ɗin. Da sun ga kanku haɗe, magana ku ɗaya, to duk shugaba zai yi abin da kuke so. Amma ya ga kanku me a rarrabe, shi kenan ya ji daɗi, sai bi tsakaninku. Saboda haka in musulmi ne wani ta san mishi da wani abu, sai kawo musulmi ɗan uwanka ya ku buga kanku a can. A kenan duk wanda kuka yana raba kanmu, ba mu da maƙiyi kamar shi, domin yana tafiyar da ƙarfinmu. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba tanazu'. Duk wanda kuka yana kawo jayayya a cikinmu, ba mu da maƙiyi kamar shi. Domin kamar yadda ga muku, 'yan siyasan nan wallahi in kanku haɗe suke, suna jiran su yi abin da kuke so. Ba fir'aunoni ba ne, suna jiran ku yi abin da kuke so in sun ga kanku haɗe. Amma in suka kanku rarrabe, to shi kenan za su taka. Allah ya shirya da mu. Eh?
ومن يتولهم
Eh, to bari mu tsaya nan lokaci sai a maimaita ayan nan.
Ok, addu'a ne. Shikenan.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله.
Ya gajiya.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
Akwai Injiniyar Hamza Makarfi ya ce yaron shi na asibiti a mashi aiki tiyata. Insha Allah, shi a cikin addu'a. Insha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم في العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan karatu da muke, Allah muna roƙonka, Allah ka ƙara mana ilimi, Allah ka kuma ƙara mana lafiya. Akwai Injiniya Hamza Makarfi wanda yake ɗansa masa aiki, to muna fata Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi sauƙi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Wurare da muke fama da fitintunu, Allah ya kawar mana da su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.